Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tsantsar So. A lokacin tabbas kishi ya rufe mana idanu, mun aikata abin da har mu mutu Ubangiji ba zai taɓa yafe mana ba. Domin kuwa kamar yadda muka so haka boka ya gudanar da aikinsa. Bayan haihuwarki masifa kala-kala ta fara samun Malam Umaru, kullum babu zaman lafiya tsakaninsa da DJ, yayin da ke kuma shedanan aljanun da aka turo suke tare da ke suke sakawa kike aikata shaƙiyanci, rashin mutunci, ga kuma rashin girmama mutane tun tasowarki. Daga ƙarshe ma sanadin haka Dije ta rabu da Malam Umaru.
Sosai muka yi farin ciki da hakan, domin kuwa ba zan manta ba har ruwa a ƙasa Sahura ta zuba ta sha tsabar farin ciki. Tunda ta fara magana Aƙila ta yi shiru tana sauraron ta, tsaban mamaki, kaɗuwa, ruɗewa, al'ajabi tare da tashin hankali ya hana ta faɗin komai har sai da ta ji ta yi shiru sannan ne ta samu damar faɗin. Yanzu da kika tsare ni kike faɗa min sirrin ku, menene abin da hakan yake nufi? Aƙila ta jefo mata tambayar ba tare da ta kalle ta ba. Inna Lami ta yi murmushi mai ciwo na nadama mara amfani ta ce, tabbas na san na aikata kuskure masu yawa a rayuwata ta baya, sai dai a halin yanzu na tuba kuma ina ƙoƙarin ganin cewa na gyara ko da kaɗan ne daga cikin kurakuran da son zuciya tare da sharrin shaiɗan suka saka na aikata. Sai dai kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe, a halin yanzu ba ni da wata sauran mafita face na same ki na faɗa miki gaskiyar komai. Wata Aƙila idan mutuwa ta zo na mutu cikin salama, domin kuwa na san nawa ta riga ta ƙare. Wai menene kike nufi ne Inna Lami? Ni fa ban fahimci abin da kike nufi ba, kin saka ni gaba kina wasu surutai kamar baki a cikin hayyacinki. Aƙila ta faɗa tana taɓe baki, domin a irin mugayen abubuwan Inna Lami ta faɗa ma ta aikata kuma yanzu take mata wannan hawayen na munafurci a wurinta ta tashi yasa ko tausayi bata bata ba. A yau na shirya na tafi wurin bokan da muka saka yayi mana aikin a wancan lokacin da nufin ya karya komai da yayi ki dawo hayyacinki. Sai dai mummunan labarin da na tarar shine yayi matuƙar ƙara ɗaga min hankali sosai kuma ya saka ni a ruɗani, sannan tsoron Allah ya kuma shiga ta. Na kuma tabbatar wa duniya da abin da ke cikinta ba a bakin komai muke ba. Allah ya yi ma bokan da ya yi wannan baƙin aikin rasuwa shekaru 2 baya, gashi bayan shi babu wani mai iya karya baƙin asirin sai dai wata ƙudura ta Ubangiji. Wani irin tsoro ne da tsananin firgici na jin kalaman Inna Lami suka jefa Zara da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin alaɓe tana sauraron komai, domin tun lokacin da Inna Lami ta ce Aƙila ta same ta a ɗaki haka kawai ta ji bata yarda da Inna Lami ba. Dalilin haka ya sa ta tsaya ta laɓe bakin ƙofar, gashi ta jiyo abin da ya girme matunaninta, banda zufa babu uwar abin da take haɗa. Duk ta yi sharkaf da gumi ta rasa me za ta yi a rayuwarta. Ta yi da ta sanin tsayawa bakin ƙofar har ta ji wannan baƙin sirri. Sintiri ta shiga yi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, jin alamun motsin za a shigo ne yasa ta yi saurin zama gefen katifa tana ƙoƙarin gyara natsuwarta. Aƙila ta shigo cikin wani irin ɓacin rai da Zara bata taɓa ganin ta cikin shi ba. Dare ta ɗauki Ghana must go da kayanta ke ciki ta fara kicikicin fito da kayan daga cikin ɗakin. Anti Aƙila, ina ne zaki tafi haka na ga kina haɗa kaya? Ta tambaya cike da tsoro da kuma tausayin ƴar uwan nata da ba sa zama inuwa ɗaya. Ganin yadda take fito da kayan tana zubawa cikin wata madaidaiciyar trolley. Barin gidan zan yi domin ba Zan iya ci gaba da kwana a cikinsa ba har abada kuwa. Saboda me, Anti Aƙila, wani abin ne ya faru? Zara ta tambaya da ƙyar cikin matsanancin tashin hankali, ta yi ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke barazanar zubo mata. Zara, ki daina pretending, domin kin saurari komai, sannan kin san komai, sannan ina mai gargaɗinki da babban murya akan kada kowa ya san wannan maganar, idan kuma ba haka ba. Ta kaɗa kai tare da taunar harshenta ta fice daga ɗakin riƙe da trolley da ta zuba kaya daga cikin kayanta. Zara ta bi ta da kallo baki sake cike da tsantsar mamaki. Aƙila kuwa bata kula kowa ba tun bayan fitowarta daga ɗakin riƙe da trolley, direct hanyar waje ta yi ta nufa ta fice daga gidan. Tana fita kuwa ta ci sa'a ta haɗu da wani ɗan unguwar, Lawan, da mashin ɗinsa irin na 'yan acaɓa. Tare shi ta yi tare da masa kwatancen gidan da zai kai ta, sannan ta hau mashin ɗin suka tafi. Zara da ta biyo bayanta ta koma gida da sauri tana hawaye. Tun da take ba ta taɓa jin tausayin 'yar uwan nata ba kamar yau. A yanzu da yake Inna Sahura mahaifiyar Zara ɗin ba ta nan cikin domin ta fita gidan sha'ani, Inna Lami kuwa kuka sosai take yi cikin ɗakinta, kukan da ta sani na nadama mara amfani. Aƙila kuwa gidan kakansu mahaifiyar mahaifinsu ta saka Lawan ya wuce da ita. Ko da isarta ta tarar da wani kayan takaici da ɓacin rai, domin kuwa tarar da kakar tasu ta yi cikin hali na ciwo, gashi ɗakin nata ita kaɗai, matan 'ya'yan mahaifinsu Aƙila ɗin ma ba sa nan a gidan, suna maƙwabtansu ana biki. Ta yi bayan gari caɓa-caɓa a ɗakin da yake wani uban wari kamar ba mutum ke rayuwa ciki ba. Cike da tsantsar takaici Aƙila ta ajiye turoli na kayanta gefe, sannan ta zage ta fara gyara kakar tata, sai da ta fara wanke ta sannan ta yi mata wanka, ta naɗo ta a zani kamar ƙaramar yarinya, ta fito da ita nan da nan ta sauya mata kaya, sannan cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara ɗakin fes kamar ba shi ba. Ƙamshi ya cika ko'ina domin kuwa Aƙila tana da tsafta sosai kuma ta tsani ƙazanta, shi yasa ko yanzu da za ta taho kamar ta sani turaren ta ta taho da shi. Bayan ta shafe tsawon lokaci tana gyaran ɗakin ne, bayan ta kammala gaba ɗaya ta dawo madaidaicin falon gidan mai matsakaicin kyau, ta danna wata wayar tarho da ke gefe, ta danna kira ga layin da gaba ɗaya yake haɗe ne da layukan yaran kakar nasu, sannan ta sanar da announcement ga kowa na cewar gobe kowa ya hallara gidan Alhaji Sale, wato gidan da kakar tasu take zaune. Ta sanar da cewa akwai taro na gaggawa kuma ana buƙatar kowa ya hallara ƙwansu da kwarkwatarsu. Samira Adila Tsina, ƙarfe 8:40. Assalamu alaikum, barka da dare. Yan uwa, shin zan iya zama? Ta faɗa bayan ta yi sallama lokacin da ta ƙaraso wurin. Altaf da ke zaune ya kalle ta bayan ya amsa mata, ta zauna daga gefensa saman ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun da ke zagaye da wurin hutawar da yake daga wani sashe na masarautar wurin. Kamar dai tunanin wani abin ne ya ɗauke wa 'yan uwan hankali gurin har yayi tsit haka, ta faɗa tana jingine bayanta da ta jikin kujerar da take kai wacce Altaf yake zaune. Eh to, wani abu dai kamar hakan, sai dai tunanin cutie na shine ya ja hankali har haka. Wow, cutie, it is your cat. Ya juya ya kalle ta, ta zuba masa ido tana danne dariya. No, ba mage bace, mutum ce kuma mace. Sunan budurwata da soyayyarta yake neman yi min illa a zuciya, duk da cewa ba ni da matsala da ita domin da daɗewa mun fahimci juna, duk da cewa ban bayyana mata irin ina son ta ba. Gyara zama Samira ta yi da kyau tana dubansa ta ce, amma wace mace ce mai zarra haka? Arisa ce mana, sanyin idaniyata. Arisa, Arisa, ta maimaita sunan tana ƙoƙarin tuna inda ta sani tsawon sakanni 30, sannan ta kalle shi da sauri ta ce, ba dai Arisa da na sani ba, wata fara haskenta mai haɗe da ja, cutie da ita mai yawan fara'a, sannan tana da yaya is like Taufan Tima ta ce min sunansa ko wani dogo haka kyakkyawa na gaske mara hayaniya. Yes, ita fa wata suka zo hospital wurinki ita da yayan nata. Eh, Taufan sunansa, abokin Arkan ne. Kin san shi ɗin ma ba mai yawan surutu ba ne, wata aƙila shi yasa suka kasance abokai. Ok, na fahimta, amma menene ka sani dangane da ita Arisa ɗin? Kuma tsawon yaushe kuke tare? Sannan matsalar naka da waye bayan ka ce yarinyar kun fahimci juna da ita? Ko dai saboda baka faɗa mata ba kana son ta ba ne shi yasa ya saka ka tunani? Altaf yayi murmushi mai alamomi biyu, takaicin ban tausayi. Tun watanni 10 baya na haɗu da ita, lokacin ko Hausa ba sosai ta iya ba. Yayi murmushi tuna lokacin da ya fara haɗuwa da Arisa, sannan ya ci gaba. Ban san komai a kanta ba, sai dai ina so na sani, amma ban san wa zan tambaya ba, ita kuma ta ki faɗa min. Sannan kuma damuwa ta sun kasu kashi biyu ne. Na farko shine Umma, ma'ana mahaifiyarsu, so take ta haɗa ni da Husna diyar ƙawarta, ni kuma sam yarinya ba ta burge ni, ta cika rawar kai. Sai na biyu shine Arisa, ta faɗa min nan da wasu 'yan kwanaki.
Zan neme ta na rasa domin za su koma ƙasar su. Ta faɗa min ba a Najeriya suke ba kawai. Daga haka bata kuma ce min komai ba. Wannan shine abin da ke damuna a yanzu. Samira ta ja ajiyar zuciya tana kallon gefe guda, sannan ta juyo da kallonta gare sa ta ce, yanzu abin da zaka fara yi shine ka tuntuɓe ta ita Arisa ɗin, ta faɗa maka ainihin labarinta idan za ta yi za ta iya. Sannan maganar aurenka da Husna da Umma take son haɗawa, zan yi iya ƙoƙari na wurin ganin hakan bata faru ba, tunda baka son yarinyar, ni kuma kullum farin cikin ka shine a gabana. Ta ƙara shi tana murmushi, shi ma Altaf dariya yayi. Suka ci gaba da fira cike da nishaɗi, iskar damuna tana kaɗa su. Suna nan zaune sai ga Kanal Nubaid nan ya ƙaraso. Ai kuwa fira ta dawo sabuwa, domin kuwa ba ƙaramin shakuwa ba ce tsakanin Samira da ankul ɗin nata Nubaid, da ya kasance kanal ne na sojoji, matarsa ɗaya Kairiya, ɗa ɗaya gare su, bebin watanni 5 kacal a duniya. Misalin ƙarfe 5 na maraice washe gari kenan, zuwa lokacin kowa da kowa na dangi na nesa da na kusa sun hallara gidan Alhaji Sale. Sai gidan ya zama kamar ana sha'ani, domin ba laifi suna da yawa kam. Ta ɓangaren Arisa da Altaf kuwa zaune suke a wurin da suka saba haɗuwa shi da ita. Fira suke yi kaɗan kaɗan. Altaf ya jefo mata tambaya akan sanin ko ita wace ce gaba ɗaya. Arisa ta yi shiru da alama tunani take yi akan ta faɗa masa ko kuwa dai. Altaf, tabbas na yarda da kai saboda kai ɗin mutumin kirki ne. Wannan dalili ne yasa zan baka labari na da babu wanda na taɓa faɗa ma, sai dai kai da zaka sani yanzu. Ta faɗa tana kallon sa, sannan ta yi shiru tana nazarin ta inda za ta fara. Yayin da ya zuba mata ido cikin wannan taƙin, Arisa ta fara bawa Altaf gaba ɗaya labari akan rayuwarta da irin gwagwarmayar da suka sha ita da yayanta mai ƙaunarta da son farin cikinta, wato Taufan. Tunda ta fara bata dakata ba har sai da ta kai aya. Zuwa lokacin Altaf ko ƙwaƙwaran motsi ya kasa yi, cike da al'ajabi, ruɗani, mamaki yake binta da kallo. Yaba tsantsar jarumta irin ta Taufan yake yi, lallai ya cika ɗa kuma ɗan uwa na gari, domin a yadda Arisa ta bashi labarin yayi matuƙar yabawa ƙoƙarin da Taufan yayi. Ko menene abin da Samira za ta yi? Shin menene labarin da Arisa ta bawa Altaf? Wani irin gwagwarmaya suka fuskanta a rayuwarsu? Wani mataki Akila za ta ɗauka na haɗa taron family na gaggawa? Shin za ta tona wa Inna Lami ita da Sahura asiri ne? Ku kasance masu bibiyar wannan labarin domin yanzu za a fara, har yanzu ba a fara komai ba, cakokiyoyi ma suna gaba. Akila, kamar yadda kuka sani, ana shirya taron ahali ne bayan an saka rana da lokaci, sai dai wannan karan lokaci guda gaba ɗaya kuka sama kira domin taro na gaggawa, gashi kuma gaba ɗaya kun hallara, har da waɗanda ba a yi tsammanin ganin su ba, ko na ce ba a ganin su a wurin, sai yau cikin nufar Ubangiji sun hallara. Ta ɗan dakata tana kallon gaba ɗaya mutanen da ke zazzaune, wasu saman kujera daga cikin babban baranda da aka sassaka kujeru, sannan aka shimfiɗa tabarmu da wasu suke zaune. Ita tana daga tsaye ne hannunta riƙe da loudspeaker, yayin da hankulan gaba ɗaya mutanen yake kanta. Ba da ɓata lokaci ba zan yi bayanin dalilin haɗa wannan taron ahalin na gaggawa, ba don komai ba ne sai don na nusar da ku wani kuskure da kuka aikata, ko na ce kuke aikatawa. Jiya na shigo wannan gida domin na yi kwanaki, duk da hakan ba ɗabi'a ta bace bin gidajen 'yan uwa, sai dai da isowa ta na tarar da abin da ya yi mugun bani mamaki kuma ya sosa raina sosai. Ta ba su labarin irin halin da ta tarar da kakarta ciki da take matsayin mahaifiya wurin gaba ɗaya manyan mutanen wurin, sannan ta ɗora da faɗin, ku sani cewa mahaifiya fa ta wuce duk inda ake tunani. Mahaifiya ba abin yarwa ba ce, kuma ku duba ku yaranta ma huɗu ne waɗanda kuke gidajen aure kuma, amma duk kun wofantar da ita. Gefe kuma ku sani ba kowane abu ba ne za a ce Umma Uwani da Umma Rayya za su ke mata. Tana nufin matan Alhaji Sale da kakar tasu take gidansa. Wai shin kun manta cewa kuma kun haifi yaran nan, ba kwa fata yaran ku su yi muku biyayya, ko idan kun mutu su dinga bibiyar ku da addu'a? Duka kun manta da waɗannan abubuwan ne kuka wofintar da wannan dattijuwar baiwar Allah haka sai ka ce ba sanadinta kuka zo duniyar ba? Ku yi haƙuri, na san dole maganganuna za su ɓata wa wasu kurai duba da cewa matsayin iyaye kuke wurina, amma ƙoƙarin nusar da ku kuskuren ku kawai nake, domin ita mahaifiya aljanna ce ta duniya. Dukkanin ku wani gata ne da yalwar da za ku samu a duniya matuƙar baka da mahaifiya a raye. To haƙiƙa ba za ka ji daɗin wannan wadatar ba kamar a ce mahaifiyarka tana raye. Kullum kada Ka dinka mantawa da ita cikin addu'o'inka na yau da kullum, domin kuwa haƙiƙa ba za ka sami mai maye maka gurbinta ba, domin ita ce ta salwantar da dukkanin wani jin daɗinta don kawai kai ka ji daɗi rayuwarka. Na roƙe ku da ku taimaka ku dawo da hankulanku akan mahaifiyarku ita da take raye, domin tana matuƙar buƙatar kulawarku. Ku yi mata biyayya, ku kyautata mata ga dukkan abin da bai fi ƙarfinku ba. Ku sani wasu neman mahaifiyar suke yi amma ba ta nan gare su, wasu rasuwa ta yi, wasu kuma ƙaddara ce ta raba su. Tun da Aƙila ta fara maganar babu wanda ya iya furta komai cikin mutanen wurin, mazansu da matansu. Ta burge wasu yayin da ta ɓata wa wasu a ganin su ita har wace ce za ta tara su ta nemi su wani wa'azi. Ta fara gyara kanta da ɗabi'unta mana. Murmushi kawai Hajiya Umma take cike da alfahari take kallon Aƙila, san bata san yarinyar ba domin ba san shiga dangi take yi ba. Tunda kuwa ta yi aure ita da kanta za ta iya ƙirga adadin biki ko suna na dangin da ta taɓa zuwa kusan shekaru 30 da aurenta. Ta dubi Umma Rayya da ke gefenta ƙasa-ƙasa ta ce, wai kuwa Rayya wannan wata yarinya ce haka? Na lura tana da hankali da kuma nutsuwa. Rayya da ta bi ta da kallon mamaki ganin yau Hajiya Umma ita ke yabawa watan wata, kuma Aƙila ta tabbatar Hajiya Umma bata san wace ce Aƙila ba, shi yasa take tambaya, ko da yake ma ta yaya za ta sani bayan ba shiga mutane take ba. Aƙila ce diyar marigayiya Malam Umar mai rasuwa. Hajiya Umma ta zaro ido cike da mamaki jin abin da Rayya ta faɗa. Wai dama wannan ita ce Aƙilar da take ta jin labarin ta bakin mutanen gari da dangi, ikon Allah, amma ta shiryu ne daga irin halayenta marasa da'a da take samun labari akai ko yaya? Wannan ce kawai tambayar da Hajiya Umma ta yi wa kanta, babu mai bata amsa. Sosai Aƙila ta yi ma iyayen nata wankin babban bargo, ba wai cin mutunci ba a'a. Cikin hikima da tausasan kalamai take nusar da su kuskuren su na wofintar da mahaifiyarsu da suka yi, abin da ya zama ruwan dare a wannan al'umma tamu, sai dai fatan Ubangiji ya sa mu dace. Ita kanta Aƙila har mamakin kanta take yi yadda ta saki jiki ana wa'azi kamar wata ta Allah. Abin da Aƙila da Inna Lami ba su sani ba shine babu abin da zai karya wannan asiri sai ranar da ɗaya daga cikin su, wato Inna Lami ko Inna Sahura, ta faɗawa ita Aƙila ɗin gaskiya, sannan asirin zai fara karyewa a hankali a hankali, ba kuma lokaci ɗaya ba. So wata Aƙila asirin ya fara karyewa kenan. Ta daɗe kafin daga bisani kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa, daga ƙarshe taron ya watse. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga ɗakin. Zama ta yi bayan ta amsa ma ta dama tuntuni sun gaisa, hakan ya sa ba tare da ɓata lokaci ba ta fara faɗin, dama yayi Sale wata magana ce nake tafe da ita da ta shafi Aƙila. Ta faɗa cike da ladabi ga yayan nasu namiji ɗaya tilo da yayi saura, dama su biyu ne maza da Malam Umaru ya rasu saura shi ɗaya, sai kuma ƙannansu mata huɗu har da ita Hajiya Umma ɗin, duk da ba mahaifiyarsa Alhaji Sale ce ba ta haife ta. Tun tana yarinya ta rasa iyayenta, mahaifinta ƙanin iyayenta, mahaifiyarta ƙanin mahaifiyarsa Alhaji Sale ɗin ce. Hakan ya sa ta karɓe ta ta ci gaba da kula da ita, ta taso cikin yaranta kuma haɗe da su tamkar ciki ɗaya suka fito. Bayan ta yi aure ne ma, da yake ɗan adam haka yake mai manta alkhairi sai da bin ruɗin duniya da sheɗan, tun bayan ta yi aure ta rage shiga danginta sosai, ta rage kula kowa, ko sha'ani ake yi ba ta damu ta je ba, domin a ganinta ta fi kowa tunda mai dukiya take aure kuma ɗan sarki Muhammad Ra'is guda wato Alhaji Nawas. Yaransa huɗu, babban shine Arkan soja ne, sai Altaf bai daɗe da kammala karatunsa ba, sannan sai mata biyu, ɗaya tana aure a can Jigawa, ɗayan kuma karatu take. Alhaji Sale ya nusa tare da gyara zama yana mayar da gaba ɗaya hankalinsa a kanta ya ce, to Aƙila, kuma Allah ya sa dai ba maganganun na ɗazu ba ne suka ɓata miki, sai dai a gani na yarinya tana kan gaskiya, duk da cewa ga kalarta ana mata wani kallo daban saboda ɗabi'unta, amma yarinyar kirki ce, na tabbatar da hakan. Ji nake da a ce za ta amince tabbas babu abin da zai hana na haɗa aurenta da yaron wurina Bello. Ya kai zancen yana sakin murmushi domin ko ba komai ai ɗiyar ɗan uwansa ce ita, duk da cewa ya san wane ne yaron nasa Bello, sai dai kallon da ake masa san ba haka yake ba. Cikin sauri Hajiya Umma ta ce, a'a wallahi yaya, ai ba ma sai an yi hakan ba, domin kuwa da kallonta na yi wa Arkan na wuri na riƙo, yanzu haka ma akan maganar ne na taho wurinka, domin ba na so a ɗauki lokaci, so nake ka bani dama tunda kai ma uba ne a wurinta, ina so na haɗa aurenta da Arkan, in dai aka amince haka ita ma ta amince. Alhaji Sale ya shiru da alama zancen nata yake tunani akai, sannan yayi yar dariya kaɗan. Hajiya Umma kenan ta yara, duk da ba kya son mu sosai amma kina son yaran mu, to shikenan, ni dai ta ɓangare na babu wata damuwa, domin.
Arkan da Bello duka ɗaya suke a wurina. Yanzu abin da za a yi gaba shine tuntuɓar yaran, sannan a haɗa su, ma'ana su gana. Idan sun amince da junansu shikenan, babu damuwa. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Sai dai kafin nan yana da kyau ki yi shawara da mijinki, sai ita Khadijatu mahaifiyar Aƙila ɗin yana da kyau ita ma ta sani. Eh, wannan gaskiya ne yaya Tom. Shikenan, insha Allah gobe zan je gidan ita mahaifiyar Aƙila ɗin domin mu tattauna akan lamarin, kuma insha Allah yau za mu yi magana da Alhaji. Masha Allah, Allah ya kai mu, amin. Ta amsa. Nan suka ci gaba da fira akan lamarin. Ta daɗe kafin ta fito ta fara shirin komawa gidanta. Samira Adila kuwa tana shirin fita daga falon ta hango Altaf shi da Arisa suna ƙoƙarin shigowa. Hakan ne yasa ta koma ta zauna. Tunda mun shigo ba za ki saki jiki ba, ko so kike ta ji babu daɗi ne? Da na san haka za ki koma ai da ban tambaye ki komai akan labarin ki ba, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sorry ya Altaf, kawai tuna rayuwa ta ce ya saka ni kuka, kuma na san zan yi kewarka. Ba na ce wannan ɗin ya fita daga bakin ki ba, ni ba yayanki ba ne, Altaf sunana. Ta yi murmushi, dama da gangan ta faɗa, tana sane baya son tana kiransa da ya Altaf ɗin. La Anti Samira, wai dama ke ce? Wato shine ya Altaf ya ki faɗa min wurin sista na zamu zo ko? Ta faɗa lokacin da suka ƙarasa wurin suka zazzauna. Jefa mata wata uwar harara yayi, bai ce komai ba. To ɗan lelan Hajiya Fulani, wannan hararar fa sai ka ce zaka faso idanun waje. Samira ta faɗa tana ɗan darawa. Ki bar ni da ita kawai sista, koyaushe ma ta sanki da take kiranki da sista. Oho, ha ha ha, ai ina ga na fi ka alaka da ita ma. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.